Har ila yau dai a karatunmu na dafa'i, ga wani dafa'i mai ƙarfin gaske shima wanda za a haɗa. Abinda yasa muke badawa, a ba da wannan kalan, a ba da wannan kalan, kowanne yana da ƙarfi. Masu himma suna nan, kowanne aka ba da sai sun yi, kuma suna nan suna bugowa suna mana godiya. Muma muna jin daɗi cewa muna ba da abubuwa mutane suna yi, kuma suna fahimtar cewar ashe ga matsalar su. Dama wani lokacin rashin maida hankali ne, wani lokacin rashin yin sakaci ne, wani lokacin kuma rashin sani ne. Wani zai ce shi bai san da waɗannan addu'o'i ba, shi yasa, amma tunda ya san su ya riƙe gam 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 yana yi. To da haka dai kar ka zama kai kawai sai dai ka buɗe bidiyon ka kalla ka ce min ai malam wallahi videos ɗin nan ba sa wuce ni, duk abin da aka yi sai na buɗa na kalla. To eh, hakan ina jin daɗi, amma dai nakan fi jin daɗi a ce min to kuma na yi aiki kaza malam na ga kaza, na yi aiki kaza na ga kaza. To na fi murna da haka akan kawai kai ta buɗe videos ɗin kana kalla kamar kana wucewa. Kaga ɗan bambancin ka da mai kallon series kaɗan ne kawai. Shi wannan ayoyi na Alƙur'ani ko jin su kai ya zama ibada da shauransu. Da haka a maida hankali yan uwa, musamman a dafa'i. Dafa'i sai da shi, dafa'i sai da shi, sai ka zama baka taɓuwa sannan zaka zauna lafiya a wannan duniyar tamu. Ba haka ba masu surutu kawai sun isa su rusa ka, su lallata maka al'amari. Kullum ina gaya muku shi sihiri ko baki ƙwaƙwalwa yake taɓawa, in ya taɓa ma ƙwaƙwalwa shikenan. Wata baiwa Allah tana ƙasar waje tana ce min ita wani ji take tana cewa da kamfanin da take aiki ita gaskiya sai ta bar aiki, ita gaskiya sai ta bar aiki, kuma tana so ta dawo gida. Ita gaskiya so take ta dawo gida ta baro. Kaga bala'in Afirka nan da ake ciki, Allah ya ma miki gyaɗar dogo kin tsallake kin tafi can ƙasar waje malam, ba matsalar wuta, ba matsalar ruwa, ba matsalar ci, ba matsalar sha, ba matsalar titi, ga duk rayuwa komai a tsatsare. Amma irin wannan hargitsin na ƙasan nan yadda ta hargitse mana malam, ce wai za ka bar aikin ƙasar waje kuma kai gida kake so ka dawo, kaga ko ai an taɓa mutum, kaga ba lafiya ba. Allah ya gyara mana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi wannan dafa'in yadda yake, ana karanta waɗannan ayoyi ne. Da farko dai ana karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 450, sai a karanta wallahu ya'simuka minan nasi ƙafa 50, sai li'ilafi zuwa ƙarshe ƙafa 50. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf ƙafa 50. Sai laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sai ka karanta ƙafa 11, laqad ja'akum ƙafa 11. Sai kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, sai ka karanta ƙafa 100. Abin da yasa idan wani dafa'in ya san ya bashi wahala, wanda bai kamata ya baka wahala ba, domin wahalar bakin ko wahalar jifar da zaka shiga tafi wahalar zama ka karanta addu'ar. Amma dai in mutum ya ji ya kasa, to ga waɗannan nan sai yayi wannan aikin. Saboda haka wannan aikin mutum shi ma zai iya yin shi so ɗaɗɗaya a wata. Eh, so ɗaɗɗaya a wata. Eh, duk wata yayi so ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya amsa mana. Ma'assalam.